بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. هذه آية الإفك. Wanda ita ce aya mai bayani ko ayoyi masu bayani dangane ga kiran ƙarya da aka yi masayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. To shine Allah da kai ne ya saukar da wannan ayoyi yana tsallakake sayyidatuna Aisha, yana barrantar da ita daga ƙazafin da aka yi mata. Shi ne Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki, waɗannan da suka zo da wannan kiran ƙarya na wa sayyidatuna Aisha ƙazafi, usbatun minkum, jama'a ne daga cikin ku ba daga waje ba ne. Amma duk da haka la tahsibu, kakku zace shi sharran lakum, sharri ne gare ku, bal bari huwa, wannan lamari khairun lakum, alkhairi ne gare ku. Shehu ya ce hadihi ayatul ifk, wannan ita ce aya mai magana kan ƙazafi na kiran ƙarya da an kawa Ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Shine zai ba da hikayar da take. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zamo idza arada safaran, in ya nufin tafiya, wasafaru ila qurbatin, tafiya ta yi zuwa ibada, ka hajjin, kamar in za hajji, aw gazawatin ko yaƙi, iktara bayna nisa'ihi, sai ya ƙuri'a tsakanin matan shi, man takhruju ma'ahu, wa za ta fita tare da shi. Kaga shine a haƙiƙa adalci, wato dukkan su ɗaya suke gare shi, duk wanda rabanta ya koka to da ita za a tafi. Faƙara'a, sai ya ƙuri'a tsakanin su khurujahu ila gazwati Banil Mustaliqi, sanda zai fita zuwa yaƙin Banil Mustaliqi. Fa waqa as-sahmu ala Aisha Ummul mu'minin, sai rabo ya fada ga Aisha ummul mu'minai. Fa kharaja biha, ya fita da ita ila gazwati, zuwa ga yaƙin Banil Mustaliq. Falamma ta har gazau, da yaƙi ya ƙare, nazarat Aisha fi iqdin ista'aratu qabla khurujiha falam tajidhu. Aisha ta talalaba ta nemi wani abun waya da ta aro kamin su fito daga Madina, sai bata same shi ba. Fa zahabat tatlubuhu, sai ta je tana neman shi, an ce ta je gefe ne ta gewaya ta dawo, ta lalaba ta ji babu abun wayan nan, kuma gashi ko banza na aro ne. Fata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan da an sauka wurin, to dama al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an kusa gari yakan ce a sauka, sai a sauka, sai a huta a kwana wurin, sai ta da manzo ya ce ka je Madina ka gaya ma iyali cewa gobe da hantsi muna nan shigowa, saboda wadda ba ta da kimci ta kimtsa, mai wanki, mai gyara kitso, mai lalle, wadda kuma ta ɗanyi zuwa zumunci wani wuri da dai saura dai a kimtsa. Nan ne aka ce ba daidai ba ne mai gida ya faɗo gidan shi cikin dare, da Allah ya iske abun da yake ba haka yake ba, ya mugun zato, ya shiga cikin halin kaka da kashi da iyalin shi. Amma in an san zai zo, to haka za a kimtsa. To da ya ce a zauna nan, kuma sai ya zo wa amara bin rahil, sai ya horo da cewa a tashi a ƙara gaba inda za a isa Madina cikin sauƙi. Fahumila haudaj Aisha, za ka ɗauki rumfa Aisha wadda ake ɗorawa a kan raƙuminta, wa wudi'a alal ba'ir, aka ɗora ta akan raƙumi. Walam yastankiru khifatal haudaj li'annaha idh dhaka sagiratun wa khafifa. To amma da aka zo ɗaukar rumfan nan a ɗora saman raƙumi a ɗaure, ba a ga wani mamaki ba cikin rashin nauyi cewa ba kowa ciki, saboda a lokacin Aisha tana ƴar ƙarama kuma ba ta da wani nauyi ga jikinta. Takan ce lokacin ba su ji daɗi ba kuma ba a huta ba, ba wani abin daɗi da ake ci, da haka ba ta da wani nauyi. Ɗaukar ruwan nan da aka yi sai aka tsammani akwai Aisha a ciki, aka ɗaure a kan raƙumi. Fasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da sahabbai suka ci gaba da tafiya. To ka san shi kuma ayari waya tai yanzu za a zauna ana ta cewa cewa, amma kuma da an jima in an tashi sai kamar an share wurin kamar babu kowa. Faraja da Aisha bil iqdi, Wa wajadat al-qafila safaru. Aisha ta gane abin wai ta dawo, amma ko da ta zo wuri wayan ba komi ba kowa wuri. Jalasat faqat wa namat, ta ce to in an je ba a gani ba, shi uban tafiya ai zai sa a dawo a neme ni. Sai ta zauna har ta yi bacci. Ta ce ya gano anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la budda ya tsulubaha, tana mai yaƙinin cewa dole manzo Allah zai neme ta, ko akwai ka ba gani ba ko kaza ai za ka ta ciki a balle mutum. Wa kana Safwan ibn Mu'attal, shi kuma Safwan ya zama min khiyalis sahaba wa min shuja'ani, yana cikin zababbin sahabbai kuma yana cikin sadaukan sahabbai. Kana idan raja'u min mahallil gazu yabqa huwa yatatabba'u ma dhalla min mata'il qawmi wa yajma'uhu wa yatihim bihi. Shi al'adar Safwanu, in an zo aka gama yaƙi, to in an tashi shi sai ya tsaya baya. Na farko in wasu sun manci kayayyakinsu sai ya tattara ya ɗaure ya zo da su, in mai su ya gani ya ansa, in kuma makiya sun biyo daga baya ba za su mami manzon Allah ba alaihi salam, in yana iya karewa ya kare, in bai iya sai ya maza ya riga su ya ce ga makiya nan sun biyo a shirya. Kaga in ba sadauki ba, ba wanda yake iya wannan. To sai ya tsaya baya don wannan buƙata. Ko da ya zo inda take zaune ko kwanci tana bacci, ba waje da Aisha na'imatan tata shajaratu wahdaha. Abun ban mamaki sai ya samu Aisha ƙarƙashin itaciya tana bacci ita kaɗai. Dama ta ce ya santa kayan ayar hijabi ta sauka, yakan shiga cikin gida don wata buƙata ko manzo Allah sa a kira shi ko wani abu ne. To da ya ganta ya gane ta faƙa ƙala sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummul mu'minin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ko mu'min ne ce aka bari ita kadai cikin daji tana bacci. Qalat Aisha, Aisha ta ce wallahi na rantsi da Allah ma sami'tu minhu kalimatan ghayra hadha al-istirja. Na rantsi da Allah bayan wannan inna lillahi da na ji ban ji ya koma wata kalma ba an muka zo muka sauka. Fa ana khaba'iru da ya istirja'i ya gurfanar da raƙumin shi, da ya gurfanar da shi wa zahaba ba'ida sai ya tafi da nisa, wato ya ba da baya ƙara gaba dan ta kimtsa ta haura raƙumin nan baya kusa. Kaga iyakar dai kamun kai kenan. Ya koma nesa hatta rakibar Aisha, Aisha ta haura raƙumi wata sattara ta ruhe jikinta ta ruhe huskarta ta kakkamta kanta. Fata kaddama sannan sai ya gabato ya gudu biha alba'ir, ya sauko ƙasa shi ya dunga jan raƙumin nan, Aisha na saman raƙumi ila Allah gobe jeshi har suka cimma rundunar yaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama an ce zai tsaya ne ya kwana, da safiyan hantsi yayi sai ya isa gida, kuma shine haka aka fi so ga sunna, ba a son ka dawo gida cikin dare. Alamu sai wanda yake ga waya ta yawa har in ka ga wace zan zo zuwa ƙarfe kaza, kuma dama ana ta saduwa mun kawo kaza mun kawo kaza, wannan da sauƙi. Amma da wanda aka fi so ka shigo gidanka da rana saboda ka kare kanka ka kare su. Da Allah ka shigo cikin dare wani mugu ya shigo ka iske ana attabu da shi sai kai zamanin kullum haka ake. To da haka kuma wani abu ne daban. To sai suka cin masu irin da hantsi haka kafin a ɗaga. Wa kana al munafiquna ya'taziluna majalisan nasi. Yan uwa a saurara a jiyo ga magana. Wa kana al munafiquna ya'taziluna majalisal musulmi. Al'adar munafiqai suna keɓe kansu tsabbace su bar zama cikin mazaunin musulmi. In ma masallaci ake sai su koma gefe su yi gungu, ko su fita waje su yi gungu. In maza Allah zo ana wani abu sai su dinga magana haka, kuma ba wata magana ba ce saboda su ɓata manzon Allah da sahabbai rai. An zo ana zan ana harka arziki, abin da aka yi shi kaka yi, me yasa za ka koma ka tsabbace da kai da wasu kuna wani abu daban, kuma ba za ku tafi kuma sai ba an gama. Da haka wannan masu wani al'ada, al'ada ce ta munafiƙai, kuma mutum ya je ya ƙi bari taurin kai ne na ƙin gaskiya. Da haka masu ya kamata ka shigo cikin jama'a, abin da aka yi a yi da kai.
Munafikai sun zama al'adarsu ya ataziluna majalisal musulmi, suna keɓewa su kauce ba mazannin musulmi, su koma gehe su yi nasu gungu. Wa ala rasihim Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban su shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shi ya shugaban munafikai, wanda yake shi banda ma wannan shedancin da ya kaga, bayan an tashi to zai ja tawaga ta munafikai a koma gida ne, akwai wani majalisi da za a yi sai a warware duka abin da manzo Allah ya kulla sallallahu alaihi wasallam. Falamma nazara ilaihi ma, ko da ya hangi Safwanu da Aisha, kala sai ce kai jama'a, man haula'i, ha waɗancan da an tahi guda sama guda ƙasa suwa ne? Wato yana kira attention ɗin mutane a lura ga wani abu. Aisha to Safwan baqiya wa hadawa fil balati, ya ce lalle ku in dai haka ne, na ga kamar Aisha ce da Safwanu su sun ka wanzu aka baro su a cikin daji har cikin daren nan. Fajar biha wa rabbil Ka'aba, shi na rance da Allah ubangijin Ka'aba zine da ita. Kaji shedani shugaban munafikai kuma kaga ya fara magana a hankali a hankali, su wane ne waɗancan atta duk ba za a yi kan su yi magana ya ce Aisha ce da Safwan. Kan ai magana ya ce su kaɗai an ka baro daji, mifsa sun ka keɓe su kaɗai sun ka kwana. Sai ya kai ga abun da ya kaso ya tabbatar, ce wallahi na raji da ubangijin Ka'aba zine da ita. Fa sha'u hadhihi alqawlata fi nasi hatta atawu lil Madinati. To abunka ana cikin tafiya, kuma tafiya mai nisa, kuma ba wani abu wanda ya shafa jama'a kai, sai aka samu abun tsogumi da tattaunawa. Shikenan duk da kaga gungu gungun mutane magana aka yi, da mai son ya kare da mai son ya tabbatar da cewa lalle zargin nan na gaskiya ne, aka lunga dai kus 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 da wannan magana, suka daidaita wannan magana cikin mutane, ita aka yi ta tayi har aka zo Madina. Sarar munafiquna yushi'una hadha al-kalam, munafikai suka zama suna ɗaiɗaita wannan magana. To kuma kaga wani abun ban tausayi, idan shaidani ya ƙage ƙarya, to kai mai mutunci in baka da kula sai ka ce kana faɗi, kamar irin masu yaɗa abu ga Facebook ko WhatsApp, an zo an zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me an tura wa mutane? Ka taimaki shaidani wurin tabbatar da shaidance shi. In ka ga iskanci ga Facebook to kakka tura ma wani, kawai kai deleting ga naka, amma ka dinga yaɗawa, ka taimake shi wurin abin da ke na zamba ko ga manzon Allah ko ga wani mutumin kirki wanda yake yanzu wani ya zama shi ne ma sana'a wasu. To sai suka dinga ɗaiɗaita maganar nan tsakaninsu da kuma wanda yake shi kuma marabkani sai ya dinga magana ko zuwa wai kaga suwa da dan rashin mutunci, wai kaza suka cewa, a shi wannan bai ji ba kafin ka faɗa mishi. Ta nan ne Shehu Balaro radiyallahu anhu bai ko karanta littafi na raddi, ya ce idan maƙiye littafi to kai mutumin kirki ba za ka diba littafi ba, haka ba za ka ga ɓatancin da ya ba. Amma in mutumin kirki ya ɗauka ya mai raddi, tun da mutumin kirki ne za ka ɗauko ka karanta. To shi ko ba a yi mai raddi sai an kawo maganar da ya yi. Za a kawo maganar da kaga an ci da kai guba, tun da dai kahin yanzu baka san an ci haka nan bai bata maka dai ba, amma yanzu saboda masoyi ya yi raddi ya ɗauko guba ya sa ga littafi ka karanta. To sannan kuma sai an ce wannan magana kaza ya kanu, kila shi bai ba tuno haka ba, kaga an mai ƙarya an mai ƙazafi da sauransu. Da haka ne daidaita magana banza to a barta ga mutanen banza. In ka ji magana da ba ta kirki ba ta nan wurin, kada a ce gare ka an kaji. Suka daidaita maganar nan dai hatta sami'ahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, har ta kai ga manzo Allah ya ji wannan magana. To ka kusa wanda zai gaya mai sai mutumin kirki wanda yake bai kula ba, ya zamanin ko aisuwa da mutanen banza munafikai ga abin da suke cewa, suna cewa laqad sabbaka man ablaga kasabba. Duk wanda ya zo ya gaya maka wanda ya ɓace ka sha ka dai zo ka ɓata mu da kai ka ɓata shi, ya ji kunya ta bai gaba da gaba da ni ba, amma kai ka zo ka ce mani kai ba ka jin kunya ci mani mutunci, da haka ni kai an baki na ba shi ba, ka rufe wannan hanya. Laqad sabbaka man ablagaka sabba, duk wanda ya kawo maka labarin an zage ka shi ya zage ka ba ya zage ka ba. Manzo Allah ya ji maganar nan sallallahu alaihi wasallama, wa sami'ahu Abubakar, Sayyidina Abubakar mahaifin Aisha shi ma ya ji wannan magana. Wa Ummu Ruman, Ummu Ruman Ummu Aisha ita ma ta ji wannan magana. To madadin Aisha ta je ta kare kanta, ita sai Allah ya sa mata rashin lafiya, ba ta ma shiga cikin jama'a, balantana ta san me ake ciki. Kuma ga al'ada in an ganta a yi shiru za a yi, ba za a ci gaba tattaunawa ba. Da haka dai wa madadin Aisha, Aisha ta rashin lafiya shaharar wata guda ba ta da lafiya. Cikin wannan wata nasu ya huɗu da fi hada wa hiya lam tashur, mutane suna kutsa cikin wannan maganar kasafin nan shekara guda, wata guda ba ta da labari. Bai da annaha qalat, sai dai ta tace innaha lam tashur bi shay'in, ita bata ji komi ba, wato bata yi tsammani, bata ga alamar wani abu na cewa akwai wani canji tsakaninta da mai gidanta ba alaihi salatu wassalam. Illa annaha ankara ma kanat ta'rifu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam min ash-shafaqati war rahmati wal iqbali alaiha idza maridat bi khilafi hali fi hadhihi al-ayyam, innama yaqifu bil bab wa yaqulu kayfa tiku wa yamshi. Tace ita dai kawai in ma dai akwai wani abu to kawai dai ta ga bata gane ma canzawa halin manzon Allah ba tsakaninta da shi in ba ta da lahiya. In ba ta da lahiya ko yaushe manzon Allah na kulawa da ita da nan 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 da ita, kuma su ma sahabbai tunda sun san abin da yake so ne ƙwarai, ana ta gwada tausayinta da kula da sha'aninta. To sai ta ga yanzu manzo Allah kawai sai ya zo ƙofar ɗaki bai ko shiga, Aisha ya jiki, kawai sai wucewa ta masallaci. Ta ce me ya faru? Mai gida da yake zuwa ya zauna nan sai dole ya hita, kuma koyaushe ana tambaya ta ya jiki, me ake buƙata, akwai kaza babu kaza, yau gashi tsawon wata guda kawai sai dai tsaya ga kowa ya jiki ya wuce. Ta ce wannan abun ta ga bata gane mishi ba. بعد مدة استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تذهب إلى أبويها لتمارض عندهما، قال نعم، فذهبت إلى بيت أبويها فأقامت حتى برئت. Bayan an yi mudda abin ya sha mata kai, ga rashin lafiya kuma ba a gane kan ciwon nan ba, kuma ga an canza mata, tunda manzo Allah ya canza mata, kowa ma kaga zai canza mata. Da haka sai aka yi ta kyamarta ba dalili. Ta ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina so ka mai izini in koma gida in yi jinya, in na warke in dawo. Ya ce to ba laifi, tafi. Ta koma gida wurin uwayenta ta zauna har ta warke. Kuma kaga can gidan ba za su yi magana da ita akan wannan ba, kuma sun sani, sai dai kawai kowa ya ta ganin wayo ya Allah, ya ta tausanta, ya ta tausanta, ta ga kuma abun ya wuce misali, kuma ba da ba ta ba tunda ba ta ba cewa me ya faru, ciwon ta ma kawai ya dame ta. Ta zauna har ta warke. Wa yau min al-ayyam kharaja ila qada'i hajatiha, wata rana cikin kwanaki sai ta fita zuwa bakin daji zan ta biya buƙatar dan adam. Wa kana adatuhum adata ahli al-badiya fi dhalika az-zaman la yattakhiduna al-kunaf, innama yadhhabuna ba'idan li qada'i hawaijihim. Yace al'adar su, al'adar ƙauyawa mutanen daji a wannan zamani, ba su yin toilet a gida, ana ɗaukar magewayi kamar ƙazanta ce sai a kai shi can, ba da ake ba cikin ɗaki ba, amma kuma haka sai a kawo tsafta, ba a barin a jima akwai toilet a cikin ɗaki. To su ko lokacin sai dai a tai daji don biyan buƙatar ɗan adam. Wanda sa'u ya kharujna laylan, al'ada mata suna fita zuwa daji don qada'ul hajati da daddare saboda kunya. Fa kharajat hiya wa Ummu Mistahin qadata hajatahuma, walamma raja'a asurat Ummu Mistahin fa qalat ta'sa Mistahin, bima'ana ahlaka Allahu Mistahan. To sai wata rana ta fita ta da uwa wani mutum da ake cewa Mistahu, shi ma sahabi ne. Suka fita zuwa daji don su biya bukatarsu, suka je suka biya buƙata suka dawo, suna cikin tafiya sai ta uwan Mistahu sai zanin ta ya taɗe ta za ta faɗuwa, sai ta ce Allah ya waddan Mistahu, shi ne ta asali da halaka ta tabbata ga Mistahu. Ita tana da labarin mi su Mistahu ka yaɗawa, ita kuwa Aisha ba ta da labari. Tare da Aisha bisa ma kulti, Aisha ta ce tir da wata magana ta ki, ya za ki zagi ko ki baka addu'a ga ɗanki Mistahu?
Misdahu hadha min al-muhajirin al-awwal wa qad shahida badaran tasubbi da rajulan shahida badaran. Sai ta gaba ba a san wane ta ce mata shi wanda tsoron da kike zagi kine mashi baka addu'a yana cikin muhajirai na farko, kuma ya tafi yaƙin Badar, kuma manzo Allah ya hana a ɓaci mutanen Badar. Ke ga kin ɓaci mutumin da yake ya tafi yaƙin Badar, ba ki kyauta ba, dan me zaki zage shi? Qalat Ummu Mistahin, sai Ummu ta ce mata a'a, ma sami'tu ma qala Mistahun fi haqiqi, kina kare shi, kina son ka ai mishi baka addu'a, halan baki ji abin da Mistahu ke faɗa ba dangane da ke? Qalat ma wata ce a dangane da ni menene yake faɗi? Ita kuma abokiyar ta ce akhbarat ha qissata ahli ifki, ta ce ai wurin yaƙin Banil Mustaliq da kun ka dawo da ke da Safwanul Mu'attil, ai su Mistahu sun yaɗa cewa kun yi aikin banza cikin dare, kuma shi ya zaunar da ke da shi cikin daji. Ji mutumin da ba taɓa dawowa tare da shi ba, baya ga tsayawa kuma dan hidima addini, amma yau yana fi ɗan siyasa an kafa mai cewa wai sun yi azazzale shi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala ta ce ma sami'tu hadha qablu, ban ji wannan magana ba kafin yanzu. Annasu qalu fi hadha, yanzu da gaske ne mutane sun faɗi wannan ƙazafi game da ni? Qalan laha, ta ce mata qalu fi ki hadha, tabbas sun faɗi wannan magana dangane da ke. Ƙala ta ce wasa bi'ahu rasulu, ko manzo Allah ya ji ya san da wannan magana? Ƙala ta ce sami'ahu rasul, lalle manzo Allah ya ji ya san da wannan magana. Ƙala ta ce wasa bi'ahu Abubakar, kuma ubana Abubakar ya ji wannan magana? Ƙala ta ce na'am, sami'ahu Abubakar, Abubakar ya san wannan magana, ya ji ta. Sai ciwo ya dawo sabo, da ta warke, ciwo ya dawo ɗanyi. Faraja ila baitiha wa batat lailatan kamilatan tabki ma namat wala raqa laha dam'un. Sai ta koma ɗakinta ta kwana wannan dare har sahi tana kuka ba ta bacci ba, kuma hawayenta ba su ƙage ba. Kalata ta zananta annal buka a fara kabidi, har ta ce na yi tsammanin kuka nan zai keta zuciyata in mutu. Summa lailatan saniya, summa thalisa, haka aka yi gobe, haka aka yi jibi. Kaga to wai ta ce manzon Allah mi, ta ce ma Abubakar mi, da aka ta ta kuka wata guda ana ganin ta fasika ba ta ba ta labari, to me za ta cewa? Da aka ta kawai daɗinta ta ta kuka kwana 3 dare da rana. Wa fi lailar thalisa, dare na uku, da khala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fajalasa, sai manzo Allah ya shiga ya zauna. Duk haushin da yake ji nata da yake kamna, saboda shi matan shi suna taimakon shi ne da saƙon Allah zuwa ga al'umma, zaɓaɓɓi ne da yake zaɓaɓɓe. To a ce ga wata mai fasikanci kuma ya yi bisa ga kowa, to me zai cewa? Da aka yi hita batunta. To amma kuma tun da ya ga abu ya zamo bala'i, kwana 3 ba dare ba rana, ba cin abinci ba bacci, sai tausayi ra'ufur rahim ya zo zai lallashe ta saboda musibar ta yi sauƙi. Ya shigo ɗakinta sai ya zauna. Kuma da Allah kaga cikin wata guda bai shiga ɗakin ya zauna ba, sai dai ya tsaya kowa ɗaki ya ce ya jiki. Wa ƙala ya ce ya Aisha, ya ce ta tashi, ta tashi ta zauna. Ya ce Aisha, annasu qalu fiki hadha, na tabbata tun da kika tada hankalinki haka kin samu labarin abubuwan da ake faɗa game da ke da Safwan. Tabbas mutane sun yi wannan magana dangane da ke, amma in kunti bari'atan fa inna la sayibruki, in dai ke kin zama kubutatta, ƙarya aka yi miki, na tabbata Allah ba zai bari ba, zai kuɓutar da ke. Wa in kunti almamti bi dhanbin fastaghfirillaha wa tubi, in ko kin san kin yi zunubin zina, ba kuka zaki ba, ki istighfari ga Allah, ki tuban ma Allah, Allah mai gafara ne mai rahama ne. Da haka da wannan lamari ya wuce. To ita ko abin da ya mata ciwo, ya kamata a ce manzo Allah ya san ta sani, ya har zai ce in kin san kin yi ki tuba ma Allah? Shi ya kamata ya tsaya ya kare ta. To mutum na kare mata ta ko da ta ko wani, ai ba zai kare ba. Sannan kuma abu ga daji an kai shi, Kuma abu ya cika Madina kamar wutar daji nan take. Ta ce wato in na san na yi, kai yanzu haka na hangen ni ina iya in ta in ba da kaina ga wani mutum, ni matarka masoyarka ya Rasulullahi. Tunda nan magana mata da miji ce, uwa da uba suna faɗa, kai ɗa sai dai kawai kai shiru ko ka hita ko ka kama kuka don su tausaya maka. Ba ka cewa ba ta kyauta ba ko kuma manzo Allah bai kyauta ba, ina ruwanka? Ba da za manzo Allah ma'asumi ne. Ita kuma nan kaga matan ma'asumi ce, kuma wanda yake ya ce a riƙi addini su da sai ko rabi gare ta. Ƙara ta ce to da manzo Allah ya faɗo ga magana, na samu sa'a tun da zuwa an yadda a tattauna magana. Faƙalusa dam'i, sai hawaye na ya ƙai, ayi bisa damu. Albuka'u lil huzn khafif. Shehu ya ce in kaga ana kuka to ƙaramin baƙin ciki ne, amma babban baƙin ciki sai dai mutum shigo ya yi gum. Larabawa suka ce ashaddul bala'i ma yudhiku, mafi tsananin bala'i wanda zai saka dariya. Dan in bala'i bala'i sai kawai ka tunda kawai kai dariya, miwa da babu komi, da bai haɗuwa ko bai kyaluwa. To shine ashe can na taka kuka, kukan na ma ta samu dama tun da kila manzo Allah bai yadda ba, to amma ta san manzo Allah ga alama ya yadda, to kenan ma baban da innata sun yadda kenan, to abun ya wuce ai kuka. Jama'a idan shaddal khawfu la yumkinul buka, idan tsoro da bakin ciki suka yi tsanani kuka bai yiwa. Faƙala ta ce ya abati, dama ya kira sayyidina Abubakar, ya kira mahaifiyarta. To da ta dawo gida ta nemi izini za ta koma wurin ta gaida uwayenta, aka yi mata izini. Ta je ta ce mama, ta ce na kin ji abin da an ka ce wai an faɗi kuma an ce kuna da labari, haka ne? Ta ciki Aisha, in mace ta zamo ƙarama kyakkyawa tana da kiyoshi, miji na son ta, sai dai kawai ta ban ma Allah. Ta ce ba shi ba, gaskiya ne an yi wannan magana. Ta ce abu da na gaya mai ki je ki yi haƙuri, dole Allah ya jarrabe ki da irin wannan, ga ki ƙarama kyakkyawa, mijin kina so ga kiyoshi. Ta ce mama, shin an faɗi? Ta ce ki an faɗi. To shi yasa ta kwana uku tana kuka ba dare ba rana. To kaga manzo Allah ya kira uwayenta aka zo aka zauna, ya ce mata tashi, ta tashi, ya ce ke wannan lamari ya riga ya auku, in kin san kin ki tuba mu Allah, in baki baki bari Allah zai gaya muna cewa baki bai kuɓutar da ke, amma maganar kuka ya yi yawa. Ta ce wato ma wai in na san na yi, kai yanzu kana hangen ni Aisha ka yadda kaka ji da ni, yadda nake da kai, a ce zan ce ga wani namijin ba da kaina in ci cibi na Rasulullahi. Ta ce to amma yanzu da zan ce na yi, ni na san ban yi ba, kuma Allah ya san ban yi ba, yadda za ku yi. Amma da zan ce ban yi ba, ni na san ban yi ba, Allah ya san ban yi ba, ba za ku gaskata da ba. To me wannan ba ku jawabi? Ta ce ma Abubakar, baba, ba manzo Allah amsa. Ya ce Aisha ya ce mashi ni ba tare muke da ku ba. Ta ce ma uwarta, mama ba shi amsa. Ta ce ce mashi mi ba tare muke da ke ba. Shi da ce wannan magana cewa to da zan maka na ƙazahi da za ku yadda, dan kun riga kun tabbatar da ni mutum ne banza ta a zuciya. Ba ita ma ta samu kare shi, ta samu kuwa da shaja'a na ta mai da magana. Ta ce to yanzu na koma ga Allah don na sake ku. Na ce da baban Yusuf, ta mace sunan Yakubu saboda bakin ciki. Ta ce abin da baban Yusuf ya ce ne ma shi da ce inna ma ashku bathi husni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Dun na ba ku kai mai gida na na hita batun ka, baba da ina na hita batun ka, na koma ga Allah, Allah ya kuɓutar da ni. Ta ce amma ban tsammani a saukar da kalma guda cikin Qur'ani saboda ni. To sai gashi da ta ce haka ta koma ta kwanta tana kallon bango. Dama akwai wata mata guda da ta zo cikin mutanen Madina tana ɗebe mata kewa, ita ma kuka aka tare da ita. Ta ce ba ta mancewa da ita har abada, ta yi mata zumunci. Sai ta koma tana kallon bango tana jira ko maza Allah ya mafarki ko kuma dai ta hanyar wahayi ba na Qur'ani ba a gaya mai cewa ƙarya fa aka yi matan nan. Tana nan kwanci can sai wahayi ya dunga sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama don wahayi na sauka komai sanyi sai ya shankat da zuba. To wahayi na gama sauka Sai ce Aisha tashi, ta tashi. Ya ce ki gode ma Allah, Allah ya saukar da kuɓutarki, saurara ki ji. Ta kama, ya kama karatu, ya kama karatu. Sai Abubakar ya ce ke tashi ki gode manzon Allah. Ta ce ai ki gode mashi. Shi Allah kawai da ka gode ma wallahi, dan Allah ɗaya kuɓutar da ni, ban gode shi radiyallahu ta'ala. To shi da waɗannan da suka maganganun nan sai da aka yi masu bulala 80 ko wani 80 su biyu, 160, saboda yi ma Aisha kasafi kafirci ne. Kuma kannan duk ƙarshenta manzo Allah ka kanuhi, saboda in kace matan mutum ba ta da kirki, to shi ba bai da kirki. Haka in kace mace mijinta mutum maza, ita mutum da banza ce kenan. Zaka duk wanda ya ma Aisha kasafi to ya keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za a mai ninkin abin da za a wa wanda ya mamace ba irin haka nan ba. Aka yi masu bulala 80 su biyu, 160 kenan. Shi kuma dan Ubayyu Allah ya ce ba zai gafarta mashi ba sai ya sa shi wuta akan munafici shi da kuma wannan mugun abu da ya shigo. Kuma da masu Yahudawa wannan manzon Allah ne ake nufi, ba wai Aisha ba. Duk wanda ya zo ya so ya kawo mugu abu cikin iyalinka, to kai yake so ya halaka ba iyalinka ba. Faƙala ta ce ya abati ajib anni Rasulullah sallallahu alaihi, baba kaga ya abati, ya babana, dan ya ƙara tausanta ka an sa manzo Allah a madadina. Ƙala ya ce wallahi ma alamu shan aqulu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aisha wallahi ban san wani abu da zan gaya manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ƙala ta ce ya ummi ajibi anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya uwata, ita ma ga ta dangana ta da ta ummi, ya ke uwata ki ba manzo Allah amsa a madadina. Kala ta ce wallahi ma alau ma qulu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ce wallahi ban san me zan ce mashi ba. Kala ta ce to bari in ba da amsa da kaina. Annasu qalu shay'an, ta ce mutane sun faɗi magana sun kasu su faɗi. Wasu bikum ko abin da sun ka faɗi na fahimta ya tabbata a zukatan ku duk kun gaskata su. Wa ana alamu anni bari'atu, amma ni na san ni kubutatta ce, ƙarya ake wani. Wa in qultu lakum inni bari'atu la tusaddiquni, in nace maku ni kubutatta ce kazafi aka yi ba za ku gaskata ni ba. Wa ana la aqbalu anni fa'altu shay'an ma fa'altu, to kuma komi za a yi wallahi ba zan yadda in ce na yi abin da ban yi ba, tun da ban yi ba wallahi ba zan yadda da a ce haka ba, wallahi ban yi ba. Izan sha'ani huwa sha'anu Yaqub, kenan dai sha'ani na da ku sha'anin Yaqub faqat abi Yusuf, fa sabrun jamil wallahu almusta'an. Zan yi hankuri kyakkyawa kuma Allah shi ne nake neman ya taimake ni ya kuɓutar da ni ga wannan sharri. Wa raja'at wa raja'a ila bukaiha, sai ta koma ta kwanta, kuma ga samun ta numfasa ta faɗi maganar ga bakin cikin ya ɗan yi sauƙi, sai kuka ya dawo mata. Allah ta ce wa ana tayakkanu anna Allah sayubri'uni, yani atayakkanu bara'ata. Ta ce amma ni na tabbata na yaƙinin Allah zai kuɓutar da ni, dan ni kubutatta ce akan yaƙini na. Walakin ma kuntu azunnu an yunzala fi qur'anu yutla ila akhir ad-dahr, ana ahqaru min hadha. Ta ce amma ba ni zaton a saukar da Qur'ani saboda ni ai ta karatu ne har abada, ina ganin ban isa ba. Ina ana ahqaru min hadha, na fi komi wulaƙanta bisa ga a ce Allah ya saukar da Qur'ani saboda ni. Kuntu azunnu anna nabiy sayara ru'ya aw nahwa dhalik, abin da nake zato manzo Allah ko ya mafarki ko wani abu da irin haka Allah kuɓutar da ni. Fama bariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta kaba da ma kana yukabiru idza nazala alaihi alwahyu. Tace manzo Allah bai gushe nan daki na ba dai ana zanne ga uwaye na har sai abin da yake gogayya da shi na tsanani ya shige shi wanda ya fama da shi in wahayi ya sauka mashi. Fasara fi yawmin baridin yaqdiru minhu araqun kaljuman, sai gashi ana tsananin sanyi amma manzon Allah jibi na gangara ga jiki da kamar lu'lu'i. Wal ma suri anhu ma kana yukabiru min alwahyi tabassama li, da wahayi ya yayi abin da yake gamuwa da shi na tsanani ya kau, manzo Allah ya koma tangaram. Tace tabassama li, sai ya mana murmushi, wancan so ya dawo. An ce wai kwancen so ya yi kwancen kiyayya. Masoyinka da wani abu ya shiga tsakanin ku, abu kaɗan zai zo sai a koma soyayya. Maƙiyanka komai kuka daɗi, abu kaɗan zai zo sai wancan ƙiyayyar ta dawo.
Da haka yanzu an samu wancan abin ya kau, soyayya su ta dawo. Sai manzo Allah ya mana murmushi. Wa awwalu ma qala li, farko abin da ya ce mani: ahmidillah ya Aisha, fa inna Allah qad barra'aki. Tashi Aisha, ki gode ma Allah, Allah ya kuɓutar da ki. Fa qala Abubakar, sai babana Abubakar ya ce: qumi ya Aisha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fashkurihi wa hamidi. Tashi ki je ki gode manzo Allah, ki ƙara gode. Tashi ki je ki duka ki ce kin gode. Ala ta ce: la ahmadu illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ce ni wallahi ban gode ma kowa sai Allah, har kai ban gode maka, saboda duk kun goyi bayan su, Allah ne kawai ya kuɓutar da ni. Ma barra'ani illa Allah, ba wanda ya kuɓutar da ni sai Allah. Kuma haka ai haka ya yi daɗi, tun da maza Allah ya tsaya faɗa kanta, ai za a samu kuma ɓanna shiga cikin musulmi. To balle shi Abubakar da yake da ya taici ko Ummu Ruma. Qalat ummuha, uwarta Ummu Ruma ta ce: fahmadi Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam washkurihi. Tashi ki gode manzon Allah mana, tashi ana miki magana. Qala ta ce: la ahmadu illa Allah, ban gode ma kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Maqamahuma mutabayinani. To za ku ga cewa Aisha kamar ta yi manzon Allah sanin Allah kenan, dan cewa ba ta gode ma kowa sai Allah. Ai kaga kenan wato kamar manzon Allah da an ka ce ta gode mashi kenan, kamar gode ma Allah ya fi gode ma manzon Allah ko? Kuma shi Abubakar kenan ta fi shi sanin Allah, dan shi ya ce tashi ki gode manzon Allah, ta ce Allah kawai zan gode. Irin maganganun da ake yi, mutum bai isa magana bai yi ta cewa ban biɗar ceton manzon Allah, ban son komai ga manzon Allah. Irin shi ne za a ci in ba a fahimci bayanin da Shehu zai fara radiyallahu ta'ala anhu. Shi duk wanda zai nemi wani abu ko ya samu wani abu ga Allah, ƙarya yake sai ya fita wajen manzon Allah inda zai samu su da kowa kake kuma ko me kake so, ba ka shiga kai da Allah ka an so, sai dai manzon Allah ya an so ka ansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me yasa Abubakar ya ce ta bi wasiɗa, ta bi ta manzon Allah ta gode ma Allah? Dan wanda ya manzon Allah ai ya bi Allah. Allah ya ce duk wanda ya bi manzon Allah faqad ata Allah. Da haka wanda ya gode manzon Allah ya gode ma Allah. Amma ba duk wanda ya gode ma Allah ba ne ya gode ma manzon Allah. Madan tafi sai ta tsallake ta ce ni ban gode ma kowa sai Allah. Kaga ta tsallake za ta bi ta katanga kenan. To wanda ya bi ta katanga in aka gane ya suna ne barawo. Da haka ta biyo ta kowa shine ya ce muƙamin sunan da ita da Abubakar ya sha bamban. Ita ta dubi halin da ake ciki sai ta manta da sai an bi ta kowa aka shiga cikin ɗaki. Shi kuma Abubakar yana so ya gwada mana cewa abun da a cikin ɗakin nan sai da ƙofa za ki shiga. Da haka nan kake ban manzon Allah dan kina fushi, bi ta manzon Allah dan ki samu Allah ya karɓe ki. Kaga abun da dan bambanci kuma duk guda ne. Shi yanzu mai cewa wanda bai son ceton manzon Allah, bai son komai ga manzon Allah, to inda yake da wauta, in an ce mishi kafiri faɗa zai yi. Ko shi musulmi ne, wa kawo mai musulunci ba a taimake shi ba, wa kawo mai Qur'ani yana zuwa wurin Allah an so abu ne, sallar da yake da kuma wacce yayi, shin wa ya ce mishi ba akwai Allah? Ya kan taimako kenan. Amma saboda wauta da kuma jahilci da kuma biɗa asali, wai gwauro da yayi, in ba shi ba to bai kai shi wannan magana ka ce ba ka neman taimakon manzo Allah, kuma ga kai kanka Allah bai yi ba sai dan shi, kuma ka iya samu ko da ranka in ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana ganin kai musu har ma kana hadda hadisi, har ka san wannan ya inganta, wannan bai inganta ba, kuma maganganun manzon Allah ne, halayen manzon Allah da kuma kai kana da uba kake cewa ka ɗauko maganganun mahaifinka mana kai littafi ka ce a ban Bukhari, a ban musu, a ban suna a dawo ga mahaifinka ko kuma kai naka alqur'ani, amma ka ɗauki qur'ani da sunna ka zo kuma kana cewa kai ɗaya kake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kai baka buƙatar komai gare, wai kai tauhidi gare ka. Ko nan ga na nuna cewa ai duk ra'ayin mu kenan, da haka nan ba ɓata ba ne. Aisha ta ce ta ba ta gode manzon Allah, za ta gode ma Allah kawai. Shehu ya ce muƙaminta da Abubakar nan ya sha bamban. Abubakar arifun billahi kamilun ya alamul wasiɗata. Nan Abubakar ya gwada cewa shi a cikakke, ya san Allah sanin Allah, kuma ya san cewa sai da wasiɗa, sai da wasiɗa. In ba wasiɗa Ba ka iya samun buƙata ko ta duniya, to balle ta lahira, balle ta duniya da lahira. Da haka ya san cewa Allah shi za a gode mawa, amma a bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anta babullahi ayyu ta min garika lan yadkhul. Ya Rasulullah, kai ne ƙofa Allah, duk wanda ya bakka ya tsallako ba zai iya shiga wurin Allah bai saduwa da Allah. Wa Aisha la ta'lamu illa la ta Aisha saboda bata kai mukamin Abubakar ba, Allah ɗaya ta sani, bata san da sai an bi ta wasiɗa ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya alamu anna Allah huwa al-mubarri. Abubakar ya san Allah shi ya kuɓutar da ita tabbas ko to, amma walakin laula anna ar-rasul alladhi huwa wa'al wahyi mawjudun lama zaharat bara'atuha. Ba dan manzon Allah ba yana nan, wanda shi ne burgamin wahayi, da bayinan da kuɓutar ta ba ta bayyana. Amma da yake yana nan kuma ya isa Allah ya magana da shi, Allah ya gaya mai cewa Aisha kubutatta ce, ka faɗi gashi, da haka nan dole a gode mishi. Da in ka ce mai shiga ɗaka gode ƙofa, da yan ba da ƙofa baka shiga cikin ɗaki. Ma amkana illa bi wasitatir rasul sallallahu alaihi wasallam. Shiga wurin Allah bai yiwuwa sai da wasiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kuɓutar ta bai yiwuwa sai da wasiɗa ce. Wa Aisha ma nazara fi zalika, Aisha bata dubi haka ba, amma kuma kaga a dubi uzurinta cewa banda zamanta mace ba a ce kuma wai kaza kaza ba, kaga tana cikin jin haushi, ai mutum ce wanda take tsammani ya tsaye ya kare ta, sai gashi ya yadda. To da haka dan ta bai da magana da hushi ba a ganin mamakin ta. Kuma sannan da matarka da 'ya'yanka da jikokinka duk kai ne, ba su ganin ka daban. Da haka sai ka zo kai ana jin tsoron ka waje, amma matarka ta ma tsaki, kuma dole kuma kana lallashinta saboda abun kada gidan ya rikice. Haka yaro ya shigo da gudu ya faɗa kila ma da miya hannu ne, maimakon ka buge shi ka je kai faɗa a wanke hannu, ko kuma kai ma ka wanke mishi, ko ya ma hitsari ko ya ma kashi, za ka duk kai kaɗai ne. Nazal hadhihi al-ayatu 16 aya fi bara'atiha. Allah ya saukar da aya 16 cikin bayanin kuɓuta Aisha daga zargin da aka yi mata. Wal hikmatu fi haza, amma to sai ka ce to me yasa Allah zai bari a jehi matan manzon Allah alaihi wasallam da wannan fahisha, kuma har ai wata guda Allah bai ce komi ba? Menene hikima? Sai ce hikima fi hada wannan giratullahi tabaraka wa ta'ala ala khawasi ahli hadratihi. Yace tsananin kishin Allah ga keɓantaccen mutanen halara ta Allah. In Allah na ji da kai, kai kuma ka ɗauko wani abu za ka ji da shi, sai ce a ina son kana son wani, sai ya ɓata wannan abu. Aisha manzo Allah na son ta, son da yake ya kai matuƙa. Ki sai wani na gana to ni daga son ka har matuƙar su kuma kana son Aisha za ka haɗa da ita kenan. Shi yasa aka yi mata wannan ƙazafi wata guda manzo Allah cikin tsananin damuwa. Ko da aka yaye sai zama son ya koma daidai wa daidai, ba irin wancan su ba. A muna labarin Abu Asi ya zo ya ce ya Rasulullahi, wa ka hiso cikin mutane? Kai tsaye ya ce mishi Aisha ita ne hiso. Ya ce a cikin mutane da tijawa maza, ya ce Abubakar ubanta. Yana haka nan. To shi ne zai mana bayanin cewa hikima ce dan a daidaita soyayyar manzon Allah gare ta cikin zuciya ce. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu Aisha hubban balaga fihi gayatan gara min al-jalil tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah na son Aisha son da ya kai matuƙa har Allah ko mace halara Allah ta yi kishi ga wannan son da manzo Allah kawa Aisha. Walamma ramaha bi hadha al-ifki fi tilka al-ayyam muhaqqaqun anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zahida fiha hatta barra ahlahu adatil mahabbatu walakin mu'tadilatan. Yace manzo Allah na son ta halara ta Allah ta yi kishi, amma da suka jehe ta da wannan hadisi da wannan magana ta kiran ƙarya ta kazafi a wannan kwanuka, ya ce tabbas manzo Allah ya guje ta, tun da ya ma shiga ɗakin ya zauna bai shiga, sai dai ya tsaya kowa ce ya jiki. Ya ce amma har sai da Allah ya kuɓutar da ita, sannan sai wancan soyayya ta dawo, amma kuma ta zama mu'tadila, ba ta wuce gona da iri ba. Haza ya ce wannan kenan, kuma ba gare shi ba, kama wa kala Yaqub Yusuf, Kamar da ya abu ga annabi Yaqub cikin sha'anin Yusuf. Annabi Yaqub yana son Yusuf har bai iya rayuwa sai da shi. To kaga abin ya yi tsanani, to sai Allah ya sa ‘yan uwa ne sun ka ƙi shi, sun ka ɗauke shi da sunan za a ce kiwo, sun ka ba shi kashi, sun ka jawa shi rijiya, sun ka sai da shi, yadda bisa da ya kawon bauta, mata suka hitine shi, aka kai shi gidan yari da dai sauransu. Ko da suka koma haɗuwa da annabi Yaqub, tahiya ta yi nisa, maganar son wancan wanda yake ya ɗage mai ga zuciya ya hita, ya koma so madaidaici. Kamar kuma Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah na so da ya kai khalil, sai ga Isma'il ya ɗage mai ga zuciya, sai Allah ya ce yanke shi. Da ya zo wurin yanka sai da ya dada wuƙa so 70 ba ta kama ba, sai da wuƙan ma ta yi tsuwa, ta ce Khalilullah kana neman in yi aiki, amma Allahu ya ce kan in yi, ka zan bi Allahu ba zan bi ka ba. Sannan Allah ya ba da rago aka yanka, Isma'il ya tsira. To da haka in na Allah kake, to Allah ba zai so ka bauɗe ba, nan take zai jawo ka, kuma ga jawo nan da ƙarfi za a jawo ka dan ka dawo ga hanya. Ko nan wa mu haka na Allah da ya abu kaɗan sai ga Allah ya sauko mai da wani bala'i, wata damuwa. Amma wanda yake shakundun ba ruwan Allah da shi, sai ya dubin wannan Allah bai damu da shi ba. Da haka in kana sabo Allah kaga kana samun duk abin da aka buƙata, ba kirari za ka yi ba, sai ka ce kila baka da rabo ga Allah, shi yasa kana sabon Allah, Allah na baka biyan bukatarka. Shane kai wasu hajjini suka sha na jarirai ba kuma na abun nan ba, wani ya tai dutsen Arfa ya duka ya kashi, wani ya tai tole ya kashi ya ɗebo ya zo ya goga ma Ka'aba, wai Allah ya hushi da shi ya bashi duniya. Dan Allah na son ka bai baka duniya, amma in Allah ya la'ance shi to sai ya bashi duniya. Da haka nan ba wani abu ba ne dan kaga bawan Allah cikin tsananin talauci ko wata musiba, a'a, jarabawa ce daga Allah dan ya koma ga Allah. Yanzu ko ciwon kai da me ya kamata cewa wayyo Allah, ko wayyo Allah. Kaga mutum ya komo ga Allah, duk da masu da ƙasa makayi ko guragu, da'iman Allah a taimake ni, albarka annabi, albarka kaza, ba su rabuwa da Allah sallallahu subhanahu wataala. To shine ya ce kamar da ya auku ga annabi Yaqub cikin Annabi Yusuf, inna Allah Tabaraka wa ta'ala ya garu alal kummali an yusharika wa shay'un fi qulubihim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kishin kamilallin bayin shi wani abu ya tarayya da shi a cikin zama cikin zukatansu. In kanu wajadu shay'an huwa ahabbu al-ashya ilayhim, la budda anna Allah yakhluqu shay'an tantiqisu bihi hadhihi al-mahabba hatta yakuna al-amru mu'tadilan. Idan wani abu ya shiga zuciyarsu wanda ya zama shine mafi soyuwa gare su ga komi, to Allah ga zai raba su da shi, to sai Allah ya halicci wani abun zai tauye wannan abun ko ya halaka wannan abun dan soyayya ta koma daidai, ba za ta yi daidai da soyayya su ga Allah ba. Wa muddata khawdi nas fi hadith al-ifk kana al-ghaliba ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam mulazamatu baitihi. Lokacin da ake ta wannan cece kuce na wannan kazafi da aka wa Aisha, mafi yawancin abin da manzo Allah yake ciki zama gida ko zama cikin ɗaki, bai ko son magana da mutane saboda bakin ciki ya dame shi. Ba na Aisha kawai, a'a, ita da aka ɗauka aboki aikin Allah da ida shari'a, ita kenan ba shirya ba. Sannan duk cikin annabawa babu annabin da aka jefa mata ta da zina in ba Aisha ba. Ana yin mata annabi kafira, irin mata annabi Lutu ko, amma dai mata annabi mai zina ba a taɓa ba, Allah bai bari. To sai ga to gare ni za a fara, kuma na san ni ne shugaban annabawa, menene gaske wannan magana? In ma ya tabbata ya zan yi kenan? Shi ya dame shi wannan kwanuka wata guda manzo Allah bai magana da mutane sai ta dole. Wa yawman da Umara wa Usman wa Ali yushawiruhum. Wata rana da abu ya ɓaci sai manzo Allah ya kira Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali saboda su yi shawara. Wa amruhum shura bainahum, su yi shawara. Yace ma taquluna fi hadha alladhi taqulu nasu fi Aisha, me kuke cewa dangane da abun nan da mutane ke faɗa ma Aisha? Kala Umar, Umar magana guda ya ce kadhibun wallahi, ci na rance da Allah ya Rasulullahi ƙarya ce ake yi. Wa dalili ala zalika, ce dalili na akan haka, anna dhubaba la yaqau ala jasadika, ƙuda bai hawan jikinka. Li anna dhubaba yaqau fi najasa, saboda ƙuda na hawan najasa, to ya hau najasa ya hau jikinka, Allah bai yarda da wannan ba. To wanda Allah ya kare irin haka, ya zai bashi mata mazinaciya ƙazantatta? Allahu allazi ya'simu jasadaka min an yaqa alayhi dhubabu alladhi yubashiru an-najis la yuzawwijuka bimra'atin khabisatin. Allah da ya kare jikinka bai yadda kujan da ka hawan ƙazantar najasa ya hau jikinka ba, na tabbata ba zai auren maka da mata mai muni ba. Dan ma sai da ya tambaye shi ya ce, "Ya Rasulullahi, wa ya aura maka Aisha?" Ya ce, "Allah." Saboda hoton da aka kawo cikin ƙyallen alharini, Jibril ya ce, "Ga mata Allah ya baka, kun ɗaura muku aure." Manzo Allah dama zama yake cikin sahabbai kamar zama aboki da aboki. Ko shigo sai ce, "Kai, ni wa ango ne, ka ga amarya ta, amma ban santa ba. Ko ka santa?" Ce, "Ban santa ba." Haka aka yi har Abubakar shigo. Shigo ya ce, "Abubakar, kai, ni wa ango ne, an ɗaura mun aure, amma ban san mata ba, ka ganta?" Da ya diba ya ce, "Ai wannan ko kamar Aisha." Cuta Aisha ce diyarka ta wurina. To ya za a yi? Ce, "Ina zuwa." Sai koma gida ya shirya mata, aka samu kwano mai kyau, aka zubo dabino. Ka ce, "Je wurin manzon Allah ki ce mishi gashi inji ne ya duba yana yi shi ne." Sallallahu alaihi wasallam. Ta zo da dabino cikin kwano bayan ta ci kwalliya. Ta duka ta gaida shi, ta ce, "Baba, Abubakar ya aiko ni, ya ce gashi a duba wai yana yi shi ne." Ya duba, ya dubi dabino, ya ce, "Ki je ki ce mishi," saboda ya diba ta da shi kyallen da hannun shi, ki ce mishi shi ne, ya yi daidai. Ya ce, "To Allah da ya ma haka, kana tsammanin Allah ya ci amana ka ya aura maka mazinaciya?" Ya ce, "Abadan, ko abada." Ya ce, "To bai yiwa Allah ya ce ya aura maka mazinaciya, ƙarya yake yi." Fada Usman, ya kira Usman, ƙala Usman ce, "Haza kadhibun ya Rasulullah, manzo Allah, ƙarya suke yi. Wallahi inna hadha la kadhibun, na rantse da Allah wannan ƙarya ce. Wa dalili ala anna hadha kadhibun kaunu zillika la yaqau ala al-ardi makhafata an yaqa ala mahallin fi najasa." Yace dalili na cewa wannan magana ƙarya ce, cewa manzon Allah inuwa ka ba ta hawan ƙasa. Manzon Allah bai da inuwa saboda haske ne ya fi hasken rana, da aka bai da inuwa. To ashe kuma wai hikima ta biyu, in yana tafiya ga inuwa ce, in aka bi wajen ƙazanta, inuwar za ta hau ƙazanta ta wuce. To Allah bai son inuwar manzo Allah ta hau kashi ko fitsari, da aka bai da inuwa. To wanda an ka kiyaye hatta inuwa ce, balle jiki ne. Ya ce dan tsoron katta auka ta hau inda aka najasa. Allahu alladhi yahfazuka hakaza la yakhluqu hadha fi zawjatika abadan. Ci Allah da zai kiyaye ka haka ba zai yiwu ba. Aka samu wata daɗa ko ya aka yi tun da ƙane ne, ƙanen mai gida, kuma kaga babu wani tsakanin da matan mai gida. Sai ce shi, "Ya Rasulullahi, duk rigima ga da aka yi wata guda, shin kan mace guda Aisha, ni a Aisha, in ka sake ta ko dubu aka yi ana yi, ai ana kawo a sake ta kawai ta bar gidan." To wanga kuma shi ya kawo waƙi'atul Jamal, lokacin da aka ba shi khilafa, ta ce, "Ina ma dai a ce ta mutu tuntuni, ina ma dai sama ta waɗo ma ƙasa." Sai suka samu dama wannan masu son jayayya da Aliyu suka ce, "Ai da za ki jagoranci sai a mai tawaye." Madadin ta koma ta dawo daga umra, sai ta bi su zuwa tawaye. Har da aka kai ƙarshe aka zo aka soke raƙumin ta saman ta. Waɗancan da mu duk ɗayan ki muke, duk wanda aka kashe cikin mu an miki ɓanna. Me ya shigar da ke rigimar siyasa? Don wanda ai maganar mulki ce ake yi. Da aka da ki yi haƙuri ba Allah a mai da ke gida. Aka daga abin da aka yi, ya mata shatar ta arziki aka mai shi ta Madina. Insha Allah gobe za mu ci gaba. Billahi Alhaji Ɗahirun Hasiya ya ba da durum guda na gas taimako ga wannan lamari na zawiya wajen 340,000 ko da 50 ko da 60 yanzu kenan. Alhaji Ɗahiru, muna godiya a madadin zawiya. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ƙara arzikinka, Allah shi.